Hukumar Sabuwa ko?
Eh, sunana Roba Talata zuwa Iskan Bello.
Eh.
Yawa, ina muku fatan alkhairi.
To madalla, mun gode.
Sannan kuma ina jinjina ga bako.
To wannan.
Sannan muna muku fatan alkhairi game da irin wannan abubuwan da ya faɗa. Ai mu ya riga ma ya gama komai, ba sai mun ce wani abu ba.
SD card ya cika.
Ya gama wayar muku da kai.
A zo ne a kuma.
Akan mai takin nan, dan Allah ku taimaka a yarfar da insha Allah muna muku fatan alkhairi. Muna kuma ba da goyon baya saboda mu duk inda za a
A'a, to abin da to mun gode Abdullahi Saba.
A tura
Ba mu so mu ɗauko batun abin amma bari mutane su
Yanzu damar da nake so in samu don na faɗakar da mutane.
Gaskiya.
magana shi Tomadla shi kuma wanda ya riga ya magana, kuma ɗaya daga cikin wanda kuka bugo waya ɗin kamar shi Rabi da kanke ya ce duk wani ɗan siyasa ko wanda yake riƙe da mukami, sai za su taimaka su zaɓe lokacin zaɓe, za su zaɓe shi a akwatu, ko dai su sa mashi ƙuri'a ne ko kuma su kada shi. Amma a halin yanzu suna nan sun yi ma mutane kwanto. Wato abin da ake so nan irin ba mai da ba mai
To ai gaskiya shi yasa muke cewa INEC, shi yasa muke cewa hukumar zaɓe ta ƙasa ta ba talakawa haƙƙinsu. Tunda talakawa su ne kashi 80 daga cikin 100 na al'ummar ƙasar nan.
su yi wajen zaɓen delegate ko ta hanyar a cire delegate kace ko?
A kashe delegate a yi ƴar tinke.
To ai wannan kuma sai
Sannan kaga ƴar tinken nan zai nuna halinka na kirki ne ko halinka na banza.
an taɓa yi tinke,
Kana zaune da mutane lafiya ko baka zaune da mutane lafiya.
an taɓa yi tinke a Najeriya.
Eh to amma ya kamata ita ta dace da siyasar ƙasar nan. Saboda cutar da talaka da ake yi. Ƴar tinke ta dace da siyasar Najeriya.
Kuma wasu sun ce idan an yi yan tinke ɗin nan, mutane waɗanda yake su yan ayi da mu tilas su ba dama ba su jefa ƙuri'a, ba za su zo su bi layin tinken nan ba.
Eh, ba za su zo su ba ai galibi talakan nan shi zai zo ya huce.
Talakan nan dai shi za shi
Talaka shi ne shi zai zo ya zaɓe, sai zaɓi ɗan takararsa, sannan ya zaɓe shi a primary election, ya zaɓe shi a secondary election.
shi zai zaɓi ya zaɓi ɗan takarar shi.
An kashe cin hanci, an kashe ta'addanci, 'ya'yan talakawa ba za su ɗebi makamai ba domin dama da wanda talakawa suke so sai ɓarawo ya ƙunso kuɗinsa a jaka sai izo ibabba delegate da daddare. Da sun zo sai su ce sai wane i amfani da 'yan daba su zo su fara fasa mutane a wajen zaɓe.
Yanzu
To kaga idan aka kashe wannan, to kaga ɓarawo ba zai tasiri ba, sai a bar wa talakawa wuƙa da nama a hannunsu tun da dama a hannunsu take. Ni ina ganin wannan ya fi komai inganci.
To bar
Sannan bayan haka ina so zan yi yar wata magana akan watan gwamna ko gwamnoni guda biyu.
to yi. To waɗanne kenan? Amma kafin nan
Na farko dai ina zuwa, na farko dai ina gode Badaru Talamiz, gwamnan Jigawa, saboda ba dan wani abu ba.
to in ka kama to ka kana zo aka yi tallan shi ne kuma mu nan in ka yi tallan to a biyan mu za ka yi, ai ba mu ce kaka tallan ba ne, amma dai za ka biya mu.
Ni na je ina zuwa, ba wallahi ba talla zan ba, gaskiya na faɗa. To shikenan zan biya. Zan biya. Badaru Talamiz gwamnan Jigawa. Watan ya burge ni ba dan wani abu ba. A wannan shekaru biyun da yi da wani abu, kwalta ya yi kilomita 50,000 a cikin ƙasar watan Jigawa gabaki ɗaya. Sannan bayan haka ya ba noma muhimmanci saboda ɗan kasuwa ne. Yanzu wallahi idan ka je, talaucin da ake a Jigawa a lokacin gwamnatin PDP yanzu ya kashe talauci kashi 55 daga cikin 100, saboda mutane duk sun koma gona sun samu aikin yi. Sannan bayan haka ya samu certificate na yabo a kan watan harkar noma tana a Najeriya gabaki ɗaya.
To a mun tsammanin ai
Sannan shi ne gwamnan da aka sa shi a cikin manyan kwamiti na federal gamma guda uku.
to ya isa haka nan gaskiya, ya isa haka tun da ka ce za ka mun san ba biyan mu za ka yi ba.
Don haka mutanen Jigawa gobe ma shi za su zaɓa, jibi ma shi za su zaɓa.
A'a, tsaya tsaya, to a'a, mu yanzu
Sannan idan ka ɗauko magana aiki sai kai magana Abdulaziz. Abdulaziz Yari gwamnan Zamfara, gwamna ne jarumi, gwamna ne kuma da 'yantar da mutanensa, ya wayan musu da kai, aka yi wa mutanen ƙauye aiki birni da ƙauye.
kai kana ban kai tallan kake, mu muna ba biya za ka yi ba. Muna magana ne akan al'amuran zai to za mu yanke layi, za mu yanke layi in ka ci gaba da tallan su.
Muna gode masa ƙwarai da gaske, ba don wani abu ba. Ni ina son gwamnan da za a zaɓa iwa al'ummarsa aiki.
To na a to amma abin da muke cewa shine idan in kana so ka yi tallan ne ko ka zo ka ci shi sai mu baka ka biya ka biya ka zo ka biya.
Shikenan zan zo in saya, zan biya, ai ina da kuɗin biya.
Eh, abin da muke so kenan ai kaga to kaga amma ka dage yanzu kana
Ina da kuɗin biya, zan biya. Amma ina tabbatar maka dole ka bar wa dari ya kyankyashe kwanshi. Ina gaya ma.
ba a nan ba,
Wallahi a ko ina dole ka bar wa dari ya kyankyashe kwanshi.
ba a nan. To Allah ya haɗa mu da Allah ya haɗa mu.
To gaskiya magana ta gaskiya ina godiya, kuma ina godiya da chief of staff watan Abba Kyari, ba don wani abu ba.
Na na
Mutum ne mai jin shawara. Mutum ne da ike kishin arewa. Mutum ne kuma da ike kishin dukkan abin da Buhari yake so, shugaban ƙasa.
Me yasa ka faɗa ka to?
Hujjata Daga kan wannan gidan ma na tashi zan fassara wa mutane irin gudunmawar da ibaku. Yanzu gashi irin gudunmawar da ibaku, yanzu kun sake shiga wannan matsala. Wannan ike magana ta gaskiya, idan babu wuta ba yanda za a yi ku gudanar da aikin ku. Sannan akalla a ce a wata wani lokaci ana miƙo muku bil na miliyoyi. Wannan wancan karin da kuka shiga ya ba da gudunmawa ƙwarai da gaske. To yanzu ma muna kiransa iba gidan rediyon tarayya na Kaduna gudunmawa, ba don wani abu ba, lokacin shekarar kakar mu zo mu bayyana ayyukan shugaba Muhammadu Buhari ya yi. To don haka mu za mu ringa zuwa da kuɗinmu mu zo mu sa wannan gidan rediyo albarka. Don haka Abba Kyari duk abin da zai yi ya yi na wajen ɗaukaka wannan gidan rediyo na gwamnatin tarayya, i ba ku goyon baya. Sannan duk abin da kuke buƙata na abin da kuke buƙata ku rubuta ku bani in kai masa, na tabbata zai yi. Ina yabansa wajen wannan. Don haka kuma ya ce dukkan tafiyar ba na gaya masa, na ce wannan gidan rediyo fa da shi za mu yi amfani nan gaba. Mutukar idan ba ku ba shi gudunmawa ba, to waye zai ba shi gudunmawa? Kuma ya ansa cewa za a ba da gudunmawar. Muna masa fatan alheri shi ma, Allah ya saka Abba Kyari da alheri. Kuma dukkan wasu mutane da suke zancen banza a kansa, na san ba za su samu nasara ba, insha Allah.
Barin wancan, bari ma ku tambaya ɗazu kai ta hakiki cewa akan baka son kana so a kashe delegate da sauransu haka nan. Kuma ka jima kana siyasa ɗin nan. Tambayar da zan maka ita ce, shin ka taɓa zama delegate?
Na taɓa zama delegate amma lokaci guda. Kuma wallahi da na zaɓi delegate, duk kuɗin da ake ba delegate wallahi ban karɓa ba. Wallahi ban karɓa ba, domin kai ya je ya ɓata min kariyar siyasa na. Amma in kana jin bala'i ka samu delegate, ai ƙarshe kenan. Kai ina so in gaya ma, delegate ko babansa ya fito takara in bai da kuɗi ba zai zaɓe shi ba. Ƙarewa kenan.
Allah shi kyauta.
Ai babu annoba irin delegate. Don haka ka ɗaga waya, sauran mutane su yi ta bugo mana waya.
To yi ke, hello?
Salamu alaikum.
To, wa alaikum salam. Ya sunan malamin?
Yawwa, kuna magana da Sani Doka Marwa.
Sani Doka daga ina?
Marwa, karamar hukumar Soba.
To, bismillah.
Ina ma ɗan kwamanda barka da zuwa.
Ina ansawa.
Yawwa, Allah ya ƙara maimaita mana mulkin Buhari nan.
Allahumma amin.
Don Allah, ku faɗa wa Buhari ya ƙungiyoyin yan bangan da suka fargaɗi da taraf mata a share su.
Amin.
Amin.
Su jami'an tsaro su yi aikin su, saboda su da mai laifi da wanda bai da laifi duka haɗawa suke. Ba su da doka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Da kuma jami'an tsaro su yi aiki a cikin ƙungiyoyin banga. Allah sa tashi lafiya.
Amin. To ai shi dama ɗan banga ba shi da wani babba, ba shi da ƙarami. Ai tsamagiyar kan hanya ne, faɗi mai gaskiya ka faɗi wannan, duk kusan ma masu gaskiya suke faɗi.
Wannan abu Wato kaɗan ‘yan kaɗanya.
Eh, daga mana waya.
Wanda ya nuna da wanda bai nuna ba duk su yi ƙasa.
Daga mana waya. Mu ji ra'ayin mutane. Ka san wannan shine siyasa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya ina gajiya, ina ma mai shugaba na farki komanda.
To ya sunan malamin?
Fata alheri.
Ya sunan malamin?
Yusuf Umar ne daga unguwar Bishar.
Umar.
Gaskiya ina murna a kan shi, muna nan muna nan kan bayan Buhari in Allah ya yarda.
To mun gode.
Insha Allah Allah ya maimaita mana. Kuma gwamnan mu ma Nasiru shi ma muna nan a kansa, saboda duk yan hasada sai dai su bari wallahi.
Insha Allah.
In Allah ya yarda. Allah ya taimake ku.
To mun
Allah ku kai da kai gida lafiya.
To mun gode ƙwarai da gaske.
Na gode.
To mun gode.
Yawwa.
Wannan bari mu jira wani, ba za mu iya ɗaukan kira da ya wuce guda biyu ba.
Ai ka ɗauka.
Hello? Hello?
Hello?
Hello? Hello?
Yawwa. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
An tashi lafiya mai gida.
Ya sunan malamin?
Alhamdulillah. Sunana Muhammadu Dan Baiwa.
To Muhammad ba daga ina?
Eh, daga Almanar.
Almanar?
Eh, Anguwar Liman.
Wannan tashar ne ta musulmi.
Eh.
Eh, na ji da zo maudu'in da ake akan mai girma kakanmu shugaban kasa akan mutanen da suke irin karya da wani abu ne. Yana da kyau ya fito, kuma a Najeriya kowa yana da kirki. Don yanzu hakan nan wani ɗan bai maka ba ya yi ma wani, amma dai a kwatanta adalci shi ne abin da ake, amma ba zai iya zama to gaba ɗaya a ce wai shugaban kasa sai kowa ya faranta miki rai da wani abu na ai ba zai ba. Wannan hurumin Ubangiji ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne wallahi.
Wannan hurumin Ubangiji ne wanda zai faranta wa kowa da wani abu nan.
To.
In ba yi mun ba, aka yi wa mutane 100, alhamdulillah, wallahi ya yi.
Wallahi hurumin Allah ne.
To mun gode.
Amma mutane ne suka ɗauki Ba su san me rayuwar yake tafiya ba. In je ana yi mun, in ba yi ma wani, to shi kenan wannan mutumin banzan mutumi ne. Ai ba zai yi kuma ko da mutum yana kan mulki ko kuma yana da wani makami a ce wai lalle in ya yi abu mara kyau a fita ga wani abu nan. Ta siyasa, tun da ana siyasa, a siyasan ta ke masa magana. Za ce wane kaza, abu kaza da kayan nan da abu kaza ne yana da kyau.
To mun gode Malam Muhammad Danbaiwa. Mun gode ƙwarai da gaske. Bari mu ji kuma waye daga nan sai mu fara shirye-shiryen. Hello? To. Hello?
To ai waji.
Hello?
Adamu ne daga Muciya Sabon Garin Zaria.
To bismillah.
Ni abin da nake so dan Bilki Kwamanda ya sanar da shugaban ƙasa Buhari. Shi
Ba ma jin ka fa.
Mai adalci, kuma adalcin nan nashi Allah ya mishi shaida ba mutane ba. Da duk abin da zai yi, wanda duk ya taka shari'a ko a gidan shi yake, to ya ɗauki hukunci a kansa kawai.
Ya ma faɗa da bakin shi ba su bi ba.
To waɗannan abubuwa idan ya aikata shi a haka, da izinin Allah babu wanda ya isa ya sake ɗaga kara ya ce zai rashin mutunci.
To mun gode Malam Adamu daga Muciya ko?
Eh.
To mun gode ƙwarai da gaske.
To yanzu na farko dai abin
Ina ma kan wanda fatan alheri.
To na gode.
To mun gode.
Abin da nake so Abin da mutane nake son su fahimta, bayanin da zan na ƙarshe shine 'yan arewa su gane irin siyasar da aka haddasa mana a ƙasar nan.
Yanzu abin da za ka yi shine muna da mintoci. Akwai bayani da za ka yi na ƙarshe.
'Yan arewa su gane nasu nasu ne. Su waɗan wasu ɓangaren ƙasar nan da Allah ya ba su mulki ba su taɓa cewa nasu ba nasu ba ne. Amma mu yanzu babu inda ake ƙalubalantakar gwamnatin mai girma shugaban Muhammadu Buhari irin arewa, wasu daga cikin 'yan arewa, ban ce duka ba. Talakawa kuma ina fatan ku gane siyasar nan da ake murɗa da ake so a shafa Buhari kashin kaji saboda alheran da itin karo arewa da ita. Ya za a yi a kafar mu sake komawa gidan jiya? Talakawa ku gane wannan. Don haka a kullum yanzu kullum target ɗinsu da tarkonsu ya za a yi su shafa mai girma shugaban ƙasa Buhari kashin kaji. Laifin da ba nasa ba ma na jiha ne sai a ɗauko a ce nasa ne. To amma alhamdulillah na san talakawan na san talakawan sun yarda da wannan, na san sun yarda da amanar shugaba Muhammadu Buhari.
Ba an ce shugaba juju ne.
Ba zai ci ba, ba kuma zai bari a ci wa talakawa ba, ba kuma zai ɗiba ije isa ci kuɗin talaka ba. To talaka, ina gaya muku babu makoma a ƙasar nan sai Buhari. Mu a arewa zaman lafiyar da muka samu muna gadara da zuwan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, domin talakawa mun samu zaman lafiya, kuma duk abin da kaga ya yiwu a ƙasar na ƙarƙashin zaman lafiya ne. Kowace ƙasa a duniya idan kaga wani abu ya yiwu, mutane suna cikin nishaɗi da walwala da kasuwanci da aikin gwamnati da business da komai, a ƙarƙashin zaman lafiya ake yi.
To shikenan.
Yanzu bara ba don Allah bara ba mutane misali ko da babu lokaci.
Ai, a lokacin da- To minti ɗaya ko saka 30.
Minti ɗaya. Yanzu su duba yanzu Somaliya, zaman lafiya suke nema. Sudan ta Kudu zaman lafiya suke nema. Yemen zaman lafiya suke nema. Syria zaman lafiya suke nema.
Libya.
Libya zaman lafiya suke nema. Ni'imar da Allah iwa mutanen Libya duk ɗan ƙasa, yanzu gashi Congo.
Congo.
Duka wannan fa babu zaman lafiya. Kuma mutane kasu mance mu a ƙasar nan an jarrabe mu da 'yan Boko Haram, an waye gari Adamawa da Maiduguri da Taraba da kuma nan Kaduna da mu Kano, aka ringa mana ruwan bama-bamai, ana kashe mana mutane a masallatai da kuma jami'unmu da kuma sauran makarantunmu da kuma tashoshin motar mu, amma yanzu mun samu zaman lafiya.
Har nan Kaduna. To, mun gode, mun gode, mun gode ƙwarai. Malam Ɗan Baki Kwamanda, mun gode.
Sannan babu gate irin na ma'aikatan tsaro.
Ai, lokaci fa ya cika. Lokaci ya ƙure.
Jama'a ku fahimta, babu mafita a ƙasar nan in ba shugaba Muhammadu Buhari ba.
Mun gode, amma gode.
Wallahi shine nasarar rayuwar mu a yanzu a ƙasar nan. Ina gode sauran al'umma 'yan Najeriya da fatan ina musu fatan alkhairi.
To mun zai mu taɓa samun Bakano mai surutu irin ka ba. To jama'a, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shi na hannu da yawa na maganin ƙazamar miya. A madadin sauran abokan aiki na waɗanda suka sada mu da ku, akwai dai cikin waɗanda suke cikin shirye-shiryen wannan shiri akwai Awal Muhammad wanda ke shirin ma ƙarƙashin sashen shi yake.
Akwai su Zan Dogara da Mansur Suleiman Faki. Akwai wanda ta haɗa mu da ku, wato Rukaya Abdullahi Kamba da kuma Adamu Kinafa da ke Karama FM tare da shi da Rukaya Shehu a can Karama FM. Akwai kuma injiniyoyinmu Aisha Umar da kuma studio manager ɗinmu su Ahmed Alhassan ɗan Kurmi da Aliyu Garba ɗaya da Abdullahi Saidu. Shi ma ɗan mutum kwamanda, kin san kwamanda bai tafiya sai da ɗan ƙananan sojojin sa.
Wallahi sai da kwamandoji ne, ba ƙanana ba ne.
Ba ka da kwamandoji na ga su kamar
Training ne Training ne yasa suka zama haka.
Ko da ban sauro ne. Akwai su Misbahu Network, shine fiye ɗin shi. Akwai Alhaji Ahmadu Yusuf da Awalu Inuwa Koki da IBB na Buhari da kwamanda, da Abdullahi Dan Gogo, shi ma mutum Koki ne. Kabiru shi ma dan Kabiru Waya dan Koki ne. Mun tare Sani Koki ne. A duk yan Koki ne ai. Dan ne wasu Amin Dogo ko. To akwai kuma ɗan Lami babban kwamanda a cikin gaban. Akwai Honorable Aliyu Salisu, kwamanda ne shi ma ne. Akwai Honorable Tanko Agric, kansila ne na Bunkure. Akwai kuma Tijjani a Moscow, DG Media, Arewa Gold Media, da kuma Dr. Umar Jalo da Kabiru Muhammad Ban Shekara, wanda shi ne direban sa. To amma da kowa da kowa nake cewa sai mun sadu a mako mai zuwa. Kafin lokacin.